Wasna'il fulka, ka je ka kera jirgin ruwa, bi a'yunina, akan kulawar mu zaka yi, wa wahyina, mu za mu koya maka yadda zaka yi. Wala tukhatibni fil ladina zalamu, amma fa kar ka sa mun baki game da azzalimai, innahum mughraquna, domin su sina dilmiyar da su a ruwa. Wa yasna'ul fulka, yana cikin kera jirgin ruwa, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, duk sanda manyan gari suka zo wucewa daga cikin mutanensa, sakhiru min, sai su masa izgili, su ringa masa shega, suna masa izgili. Sunuhu an zama baka, an zama kafinta ne kuma, ko wa'azinmu ya daina ci, an dawo kafinta. Qala, sai ce ha in taskharu minna, in kun mana izgili yanzu, fa inna naskharu minkum, lokaci zai zo da mu ma za mu muku izgili, kama taskharuna, kamar yadda kuke mana izgili yanzu. Fa da sannu, saufa, da sannu za ku san, ta'lamuna, za ku san, man ya'tihi azabun yukhzihi, wane ne azaba za ta zo ta kunyata shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma azaba tabbatacciya ta afka masa yana gida. Hatta idza jaa amruna, har sai da lokacin azabar ya zo, wa farat tanuru, alamar azabar shine ruwa zai bulbulo daga cikin tanderun gurasa, shine alamar da aka bashi. An gane? Ruwa zai bulbulo daga tanderun gurasa. Hatta idza jaa amruna, har sai da lokacin azabar ya zo, wa farat tanuru, ruwa ya bulbulo daga cikin tanderu. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn, muka ce ka ɗauki duk wani dangin miji da mata, ithnain, guda biyu, rago da tunkiya, akuya da bunsuru, raƙumi da raƙuma haka. Wa ahlaka, komai ya halaka, illa man, komai zai halaka, illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai wanda ikon Allah ya gabace shi, wa man amana, wanda ya imani kenan, su ne ba za su halaka ba. Allah a cikin ban tausayi yake cewa wa ma amana ma'ahu illa qalil. Shi annabi Nuhu duk shekarun nan da yayi, waɗanda suka imani da shi ba su da yawa. An fahimta? Shi yasa kai dai ka idar da sako kawai, ko da mutum ɗaya za ka yi training ɗinsa. Ballantana ma kowa zai iya samun dama ya training ɗin mutum 10, amma so ake kafin ka bar duniya ka yi training ɗin mutum 1000. Haka ake so ka yi training ɗin mutum 1000 su zama mutane. An fahimta? Su zama mutane capable, waɗanda za su iya yin komai, ba sai an faɗa musu abin da za su. Shi yasa tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbai, kawai aikin su yake, baya faɗa musu abin da za su. An gane? Kawai sai dai a ce wani je ka kauri kaza, kawai shikenan. Yadda ka san tarbiyyar sojoji fiye da haka ma, sai dai ce wane je kauri kaza, wane je kauri kaza, ba a faɗa wa mutum me zai yi. To shine cikakkiyar tarbiyya. An fahimta? Amma idan baka nan aiki ya ɓaci, wai dan baka nan sai ka dawo za a ci gaba da aiki, ba komai kai ba. Kamata a yi duk abin da za ka yi shi, ka yi shi yadda followers ɗinka za a koya musu aiki, ko baka nan za a yi. An fahimta? Ya zama yaro ɗan shekara 7 an koya masa rufe gida, an koya masa taking charge akan komai na gida, shikenan. Dan haka ran da baka nan ba wani wanda za a ji nauyin ai mai gida baya nan. An fahimta? Duk abin da ake buƙata ya sanya zai haka ya kamata. Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, waɗanda suka yi imani da shi ba su da yawa. Wa qala irkabu fiha, sai ce ku hau cikin wannan jirgin ruwan, bismillah, da sunan Allah, majriha, da sunan Allah da yake tafiyar da jirgin ruwan, wa mursaha, kuma shine zai tsaye da jirgin ruwan a inda ya dace. Inna rabbi laghafurur rahim. Shi yasa gardawa mutanen mu in za su hau abu sai ce bismillah majriha wa mursaha, yayi. Amma manzo Allah me yake cewa? Suratul Zukhruf ko? Wa taqulu subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wa qala irkabu fiha, sai ce ku hau ciki, ku hau kan jirgin ruwan, bismillah, da sunan Allah, mujriha, mai tafiyar da jirgin, wa mursaha, kuma mai tsaye da ita.
Inna rabbi, lalle Ubangiji na, laghafurur rahim, mai tsananin gafara ne mai rahma. Wa hiya tajri bihim fi mawjin, sai ga wannan jirgin ruwan na tafiya da su fi maujin, cikin igiyar ruwa. Sau da yawa idan jirgin ruwa yana tafiya inda igiyar ruwa, sai dai ya san wata dabarar da zai, amma shi wannan igiyar ruwan yake ketawa yake tafiya. Kal jibal, kai ka ce wani irin katon dutse ne daga nesa. An fahimta? Kawai ketawa yake da sunan Allah. Wa nada Nuhu ibnahu, sai Nuhu ya kirawo ɗansa. Wa kana fi ma'zilin, shi ɗan yana gefe guda. Yace da shi ya bunayyar kab ma'ana. Amma in zaka karanta sai ka ce ya bunayyar kam ma'ana, kai ɗana zo ka hau tare da mu. Wala takun ma'al kafirin, kar ka zamanto cikin kafirai. Qala, sai ya ce sa'awi ila jabalin, zan hau kan wani dutse, ya'simuni min al-ma, da zai kare ni daga ruwan. Qala, sai Allah ce haba. Qala, sai ya ce da ɗan nasa la asima al-yawma min amrillah, ba wanda zai tsira yau daga wannan umarnin na Allah, illa man rahim, sai wanda Allah ya rahma. Kan ka ce me, wa hala bainahum al-mawj, sai igiyar ruwa ta shiga tsakaninsu. Fa kana min al-mughraqin, sai ya zama cikin waɗanda suka halaka. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki, sai aka ce ke ƙasa daina zubar da ruwan haka, shanye ruwanki. Wa ya sama'i aqli, ke kuma sama daina zubo da ruwa. Wa ghidha al-ma, sai ruwa ya tsane. Wa qudiya al-amru, aka kashe duk wanda ake so a kashe. Wastawat ala al-judi, shi kuma wannan jirgin ruwa ya je kan wani tudu. Aljud shine tarin ƙasa. An fahimta? Wastawat ala al-judi, jirgin ruwan kuma ya je kan wani tudu ya daidaita. An fahimta? Wakila, sai aka shela aka ce bu'dan lil qaumi zalimin, azzalimai tsakaninsu da rahamar Allah a samu nisa da yawa, wato kamar tsinuwa ce gare su. Wa nada Nuhu rabbahu, sai annabi Nuhu ya kirawo ubangijinsa ya ce rabbi ya ubangijina. Fa qala, ya ce rabbi ya ubangijina, inna ibni min ahli, dana yana daga cikin iyalina. Wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawarinka tabbas ne. Wa anta ahkamul hakimin, kai ne kafi kowa iya hukunci. An fahimta? To qala ya Nuhu, sai Allah ya ce kai Nuhu, innahu laysa min ahlika, wannan fa baya cikin iyalinka. Shi ya haife shi fa, amma ba tunaninsu ɗaya ba. Shi yasa akwai haihuwa ta asali, akwai kuma haihuwa ta isnadi. Haihuwa ta isnadi shine wanda ka karantar da shi irin abin da aka karantar da kai, irin abin da manzon Allah ya karantar. An fahimta? Duk wanda ya karantar da kai ya zama uba, amma uba na addini. Duk wanda ka karantar ya zama ɗanka, amma ɗa na addini. Da haka wannan ɗan uwantakan na addini daban, ƴan uwantaka kuma na jini daban. An fahimta? In an yi sa'a an dace ga addini ga jini, to shikenan. Amma kuma ana iya samun akasi, ya zama jini ya zama ɗaya, addini ya zama daban, tunani ya zama daban. To in tunani ya zama daban, ba ƙyama ake ba, ba ƙiyayya ake nunawa ba, ba hantara ake ba. Yana nan a matsayin ɗanka, ya zo ya ci abinci, kai shi asibiti, komai a yi masa, amma haka ka daban tasa daban. Kuma wannan abin da kuka yi saɓani sai ku daina magana akan wannan abin da kuka yi saɓani. Amma ba ku daina, ba za ka daina magana da shi dan yana bid'a ba, za ka daina magana da shi ba, tunda ba shi da wani uban sai kai. An fahimta? Amma ba za ka ringa shiga harkar sa da ya shafi wannan bid'a ta sa bai je ya karata, amma dai ɗanka ne. In wani abu ya kama za a sa shi, in wani abu ya kama dan ya zama kafiri, ba za ka daina gaishe, ba za ka daina amsa masa gaisuwarsa ba, ba za ka ƙi kai shi asibiti ba, duk wani abu. Amma dai in ana zancen addini yayi harkarsa kai taka. An fahimta? Haka nan koda shi ne a sama da kai, duk wani abu da ake wa iyaye za ka yi masa, amma abin da ya shafi addini yayi taka kai tasa. An gane kuwa? Amma ya zama wannan asalin bond ɗin yana nan. An fahimta? Amma wani lokacin mutum saboda zafin kai sai ya rasa biyu, har ma mutum ya yi masa kashedi, to ka daina shiga gidana, dan me zai daina shiga gidanka? Ai shiga gida right ɗinsa ne, saboda kai ka haife shi ko?
Wannan kuma fahimta ce, kai ne kake ganin haka ya kamata, shi kuma bai gano haka ba tukuna. Mai yiwuwa ta dalilin mutuwar ka zai gane. Ko ka mutu da wuri ko ka jinkirta, oho dai Allah ya kaddara sai ka mutu zai gane. An fahimta? Shi yasa akwai abin da Allah ake barwa kawai. Ba a takurawa. Duk wani wanda ka ɗauko tafiya ya ce ba za shi ba, ka ce to na gode. In wani abu ya taso ka taimake shi, ya harkar ka kai tasa, ya harkar sa kai taka. Wannan asalin abin da ya haɗa ɗin da ya zamanto. An fahimta? Kenan idan har addini ba zai sa a rabu ba, to siyasa ma bai kamata ta raba ba. Ko? Dan kawai wannan yana wani ra'ayi, wannan yana wani ra'ayi daban, kuma addini magana, kuma a ɗauko makami, a'a. Kai kai ra'ayinka, shi nasa ra'ayi. In ka samo ya murna, ka samu alheri. Ko? In ya samo kai murna, ya samu alheri, ba shi kenan ba? Ko ba komai dai ɗan uwanka ne ya samu alheri, shi kenan. Allah ya taimake mu. Allah ya sa albarka a rayuwar mu. To shi kenan?
Wannan wato aya ta 37.
Na'am.
Ubangiji ya san tabbas Annabi Nuhu sai ya yi maganar ɗansa.
Ah, ya sani. Ya sani. Sai aka yi masa togo.
Yawwa, yawwa.
Eh, almajiri.
Wani wannan da yake yan mutane
Na'am. Ban ji ba.
Shi ɗan wannan ɗana da wani sabo da yake ne na musamman na daban.
Eh. Kawai bai yadda da tsarin ba. Ba a faɗi abin da yake ba, amma bai yadda da tsarin da ake kai ba. Babarsa ma bata yadda ba. Dan haka da shi da babarsa duk, to kaga za ka yi mamaki, kuma yana zaune da mata kuma bata yadda da ra'ayinsa ba. Eh, ai auren daban kuma ra'ayin daban. Eh. Na'am. Shikenan. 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 Tsautsayi ne. Tsautsayi ne. Na tunani. Eh. Shikenan. Shi yasa kullum kamata yi idan mutum a karkace yake, ka ringa masa kallon rahma da tausayawa. Duk wanda yake a karkace, ka ringa masa kallon rahma da tausayawa. Inda san ransa ne, da ya san wannan abin karkacewa ne, ba zai karkace. Shi gani yake wannan karkacar ita ce daidai a wurinsa. An fahimta? Misali wanda ya sa baƙaƙen kaya ana zafin rana. Ko? Me yiwa da yana da fara da ba baƙar zai sa ba. Me yiwa da ya san zai gumi da ba ita zai sa ba. Me yiwa shi ma sai da ya fito sannan ya gane da ita ya kamata ya sa. Kuma ba zai iya komawa ba. An fahimta? Akwai abu shi yasa in an je lahira duk wanda ya gan shi aljanna ba zancen aiki ba ne. Dace ne daga Allah kawai. Duk wanda ya gan shi da aljanna a lahira ba zancen aiki ba ne, dace ne kawai daga Allah. Domin yawancin aikin da yake kai mutane aljanna, mutanen da suka aikata aikin ma ba sa zaton wannan aikin da zai kai su aljanna. An fahimta? Shi yasa ba a raina ƙananan aiki. An ba da labarin wani mutum daga garinsu ya taka ya je Maka a ƙasa wai don ya samu lada. Amma kuma ga shi ga babarsa suna zaune, sai ya miƙo mata ruwa a randa ya kasa. To ya za ka auna mutumin da yake ganin zai iya zuwa Maka a ƙasa, amma ba zai iya tashi ya ɗebo wa babarsa ruwa a randa ba? Kuma kai ma za ka iya samun kanka a irin wannan. An fahimta? Da yawan mu mun taɓa sa takalmin hagu a ƙafar dama. Ko? Ko ka zo kai ta neman makulli kuma gashi a hannunka. Ko baya yiwuwa?